أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. Bayan haka, assalamu alaikum warahmatullah. A cikin tafsirin Jalalain za mu tashi akan suratul Infidar ko makiya wa ayatuha 19. Makiya ce, ayanta guda 19 ne. Bayan bismillahir rahmanir rahim, Allah ya ce izas sama'un fadarat, idan sama ta kyakkece ta tsatsage, shine in shaqqat din kenan, ta tsatsage ta kyakkece. Wa izal kawakibun intasarat, da kuma lokacin da taurari intasarat shine suka rarrabu suka watse, ai in fabbat kenan suka rarrabu, wata saƙaƙar suka faffaɗo. Wa izal biharu, da kuma yayin da koguna kogi kogi kenan, fujjirat suka buɗe suka ɓalle, shine futihat ba'duha fi ba'din, aka buɗe sashen su a cikin sashi, fasarat baharan wahida, sai suka kasance kogi ne guda ɗaya. Waqtalatatil azaba bil milhi, sannan wanda yake tatacce ya cakuɗu da wanda yake mai gishiri. To shi yasa suke fassara da cewa wa izal biharu fujjirat, da kuma yayin da kogi suka gurɓace, ko ke shine fujjirat ɗin, yayin da koguna suka gurɓace. Wa izal qubur bu'sirat, da kuma yayin da kaburbura aka tone su, ay qulibat turabuha, aka juyar da ƙasar su, wa sannan wa bu'isa mautaha, aka tashi matattun cikin wannan kaburbura. Wa jawabu iza wa ma adafa alaiha, ko jawabin iza din da kuma abin da aka yi atsafi a kansa. Alimat nafsun, rai ta san, ai kullu nafsin, ana nufin kowace rai, waqata hazihi almadhkurat, a lokacin da aka ambaci waɗannan abubuwa, wa huwa yawmul qiyama, ita ce rana alƙiyama. Ma qaddamat, ai alimat nafsun ma qaddamat, kowace rai ta san abin da ta gabatar min al'amal, daga cikin ayyuka. Sai aka ce wa ma akharat, ana kaddara mako, da kuma abin da ta jinkirta minha daga gare ta, falam ta'amaluhu, wanda bata aikata shi ba. Ya ayyuhal insanu, ya kai mutum, ya kai dan adam, mutum kenan, alkafir, wanda yake kafiri, ma garraka bi rabbikal karim, me ya ruɗe ka game da ubangijinka mai karamci mai girma, hatta asaitahu, haka saba masa, allazi khalaqaka, wanda shine ya halicce ka, ba'da allam takun, bayan ka kasa, mana bayan baka kasance akwai ka ba, ai da ba kai baka kasance akwai ka ba. Fasawwaka, sai ya daidaita ka, ai ja'alaka mustawil khaliqa, sai ya sanya ka ka zamto mai daidaitacciyar halitta, halittarka ta zamto daidaitacciya. Salimal a'da, kubutattun gabbai, ma'ana mai kubutattun wannan gabbai din ko. Fa'adalaka, sai ya daidaita ka bitakhfif wa tashdid, aka karanta da takfifi da tashdidi, ko ka ce fa'addalaka ko fa'adalaka. Ja'alaka mu'tadilil khalq, mu'tadilal khalq, ya sanya ka ka zamto mai daidaitacciyar halitta, mutanasibil a'da, sannan wanda yake mai gabbai wanda suka dace. Laysat yadun aw rijlun atwala min al-ukhra, ba a samu hannu ko kafa ɗaya tafi ɗaya tsawo ba. Fa'adalaka kenan ko, ya daidaita ka, hannu daidai suke, kafa daidai take, ba a ce wancan ya zoɓa ba, wannan ya fi tsawo. Fi ayi suratin, a cikin kowace sura, ma sila za'ida, ta sila ce wacce aka ƙara, sai ka ce fi ayi suratin sha'a rakabak, a cikin kowace sura ya so ya jera ka, shi Allah maɗaukin sarki. Kalla, a'aha, rad'un, raddi ne, anil igtirari, akan ruɗuwa, bi karamillahi ta'ala, da karamcin Allah maɗaukin sarki, mutum ya ruɗu da wannan. Bal, bari dai, tukazzibuna, kuna ƙaryatawa, ai kuffaru Makka kenan, ana nufin kafiran Makka, tukazzibuna biddin, kuna ƙaryatawa da sakamako, ai bil jaza'i alal a'mal, Kuna ƙaryata da sakamako akan ayyuka. Wa inna alaikum lahafizin, haƙiƙa akan ku akwai wanda suke masu kiyayewa, ma'ana a tare da ku kenan. A tare da ku akwai masu kiyayewa minal mala'ikati, na daga cikin mala'iku, li a'malikum, ga abin da yake ayyukanku. Kiraman, ma'ana masu girma ne, alallah, ga Allah maɗaukin sarki, ko masu karrama, masu girma ne ga Allah maɗaukin sarki. Katibina laha, suna rubuta a gare su na wannan ayyukan nasu. Ya'lamuna ma taf'alun, sun san abin da kuke aikatawa, jami'ahu kenan, dukkaninsa. Innal abrara, haƙiƙa masu nagarta, masu biyayya, almu'minina as-sadiqina fi imanihim, mu'minai kenan masu gaskiya a cikin imaninsu, lafi na'imin, suna cikin ni'ima, janna kenan, aljanna. Wa innal fujjara, haƙiƙa fajirai masu sabo kenan, al-kuffar, kafirai, lafi jahimin, suna cikin wutar jahim, narun muhriqa, wuta ce wacce take kunnanniya mai ƙuna. Yaslaunaha, za su shige ta, ayadkhulunaha, za su shige ta, wa yuqasuna harraha, za su ɗanɗani zafinta. Yawmaddin, ranar sakamako, aljaza kenan. Wa ma hum anha bigha'ibina, kuma su game da ita ba masu fita ba ne, ai bi mukrajina kenan. Wa ma adraka, ana nufin a'lamaka, wa ya sanar da kai ko me ya sanar da kai, ma yawmuddin, abin da ake nufi da ranar sakamako. Summa ma adraka ma yawmuddin, sannan kuma me ya sanar da kai abin da ake nufi da ranar sakamako. Wannan takrar ne saboda abin nan ko a ɗafi a ƙara ƙarfafawa, littaukid. Ta'azimul li sha'anihi, ana girmama sha'aninta ne ita alƙiyama ɗin. Yawma birrafi'i, au ana nufin birrafi, ai huwa yawmun, ko ka ce yawmun ko yawma. Idan kai da rafa ana nufin huwa yawmun, wata rana ce, la tamliku nafsun li nafsin shi'a, wacce wata rai ba za ta mallaka wata rai wani abu ba, ba za ta mallaki wani abu ga wata rai ba, minal manfa'a, na daga abin da yake amfanarwa. Wal amru yawma idhil lillah, al'amari a wannan ranar yana ga Allah. La amru li ghairihi, ko la amra li ghairihi fihi, babu al'amari ga waninsa a cikin wannan rana. Ay lam yumakkin ahadan ne min at-tawassud fihi, ko ba wani wanda zai iya abin da yake a tsaka-tsaki a cikin wannan al'amari, bi khilafid duniya at-tawassud, ko kuma ba wani wanda zai zamto ya maka tsani a wannan ranar ya sa a maka afuwa ko a kare ka, bi khilafid duniya, saɓanin duniya. In ita ce kana da wani wanda zai iya nema ma alfarma, ko za a iya yi? A to ai ba ta da yawa. Idan shamsu kuwirat ce. Ita waccan ɗin ba ta da yawa.
Ita shamsu wannan shafi ɗaya ce.
Ai faɗarat ko? Eh, shafi ɗaya ba da sai a yi rabi. Eh, ba sai lai an gama sura ba nan gaba, ai dole sai ku ringa rarraba. Eh, nan gaba ina ai ba za.
Aka ji wata ma ai sai an daɗe.
Eh, sai an daɗe ana cikin ta ba? Ba min hajj ba ne. Addali.
Addalil.
To. At-tahziru min taqwili ahadin ma lam yaqulhu, ko? Gargaɗi daga faɗar wata kalma ga ɗaya daga cikin mutane akan abin da bai faɗe shi ba. Sai aka ce falyuballighu shahidu minkum, wanda ya halatta ya isar daga cikinku wannan saƙon, ayyuhan nasu, ya ku mutane. Min ba'adu minna, man ba'uda minna, wanda ya nisanta daga gare mu, wanda ya nisa daga gare mu kenan. Fana'a, yayi nisa, to ya isar da wannan saƙon, duk wanda saƙon ya ishe shi, ya isar wa mutane. Aw qaruba, ko kuma ya kusanto, fadana, ya zamto ya kusanto kusa. Annal lazi nudinu Allaha bihi, haƙiƙa abin da muke Addinin Allah da shi, fil ashiya'i, a cikin abubuwa, allati zakarnaha, wanda muka ambace su, ma bayyanahu lakum, su ne waɗanda muka bayyana su a gare ku, ala wasafina, a bisa sifantawanmu. Faman rawa anna kilafa zalik, dukkan wanda ya rawaito wani abu daga gare mu saɓanin wannan, aw adafa ilaina siwa, ko jingina wani abun da yake saɓaninsa a gare mu, aw tanahalana fi zalika, ko kuma ya jingina shi, ko ya jingina a gare mu a cikin hakan, ƙaulan gairahu, wani zance saɓaninsa, fa huwa kazibun, to shi maƙaryaci ne, mubtarin, wanda yake mai ƙirƙiro ƙarya, mutakharrisun, maƙaryaci, mu'tadin, sannan kuma mai ƙetare iyaka. Yabu bi sakhadillah, zai dawo da fushin Allah, wa alaihi gadabullah, fushin Allah ya tabbata a gare shi, wa la'anatuhu, da la'antarsa, fi daraini, a cikin gidaje guda biyu, duniya da lahira kenan. Wa Maƙaryaci kenan ko?
Wannan mutakharrisun.
Eh, mai tsananin ƙarya ko ita ma ana kiran wannan mutakaris ko akwai alkara ko ita ma ana kiran ta fidarain. Wa hukka alallahi an yuridahu, ya cancanta akan Allah, ko ya zamto haƙƙi akan Allah ya gangarar da shi al-mawrid allazi warada rasulullahi duraba'ahu, magangara wacce manzo Allah ya gangarar da wanda suke misalansa, duraba'ahu, wanda suke kwatankwacinsa da annabi ya faɗa ko. Wa an yuhillahu almahilla, sannan ya sanya shi almahilla allazi akhbara nabiyullahi, wajen da aka sanya wanda annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari, annallaha yuhillu amsalahu, cewa Allah maɗaukin sarki zai sanya misalansa alama akhbara sallallahu alaihi wasallam, a bisa abin da annabi ya ba da labari. Qala Abu Ja'far wa zalika, hakan ya kasance ma haddasana, shine abin da ya zantar da mu Abu Kuraibin, haddasana al-Muharibi an Isma'il ibn Ayyashin al-Himsi an Sa'alabata bin Muslim al-Kasmi ko Kash'ani, Kas'ani, menene, Kas'ami ko Kas'ami, an Ayyuba bin Bashirin al-Ijli an Shufai bin Mati'in al-Asbahi kala, sai ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce arba'atun yu'zuna ahlan nari, mutane guda huɗu za su cutar da 'yan wuta, alama bihim min al'aza, a bisa abin da suke cikin sa na cutarwa, ma'ana duk cutarwa da suke cikinta, to su waɗannan mutane za su ƙara musu cutarwa duk tsananin cutar da suke ciki. Ma'ana yas'auna bainal hamim wal jahim, suna kai komo, suna sauri su je nan tsakanin hamim da jahim ko ma'ana hamim shine wannan tafshirin ruwan da ake ba su ko, da kuma jahim kunnan ne wuta, su je nan su dawo, su je nan su dawo. Yad'una bil waili, suna kira da narko narko narko, wasu bur da halaka, suna cewa sun halaka, sun halaka. Yaqulu ahlun nar, yan wuta suna cewa ba'aduhum li ba'din, sashen su zuwa ga sashi, ma balu haula'i, me da me yake, me mana me ya samu waɗannan, kada azauna alama bina min al'aza, sun cutar da mu akan abin da muke cikin sa na cutarwa, me ya same su? Farajulun mughlaqun alaihi tabutun min jamrin, akwai mutumin da aka sanya shi a cikin wata akwatu, aka rufe shi, akwatu wacce ta take ta garwashi, shine na farko tabut ko tabutun min jamrin, akwati ta tsana garwashi ne a ciki. Wa rajulun yajurru am'a'ahu, da mutumin da yake jan abin da yake hanjinsa, yake jansa a ƙasa. Wa rajulun yasilu fuhu qaihan wa daman, da mutumin da bakinsa yake kwararar da abin da yake ruwan ciwo, shine qaihan ko, da kuma jini, wa daman kenan. Wa rajulun ya'kulu lahamahu, da mutumin da yake cin namansa. To su ne waɗannan mutane, ko ne za a faɗi laifinsa.
Fa yaqul sahibi tabut, za a ce ga wannan ma'abocin akwatin, ma balul abadi qad azana alama bina min al'aza. Me ya samu shi wannan wanda aka nesanta? Ya cutar da mu akan cutarwa da muke kanta. Fa yaqulu, sai ya ce innal abada ma fata wa fi unuqihi amwalun nas. Aka ce shi wannan wanda aka nesanta shi aka saka shi a cikin wuta ma mata, bai mutu ba, face wa fi unuqihi amwalun nas, a wuyansa akwai dukiyoyin mutane. Da haka aka siffanta shi da akwatu, aka saka shi a cikin akwatu ta garwashi saboda dukiyoyin mutane, ya ci dukiyar wannan, ya ci dukiyar wannan, sai a saka shi a tai masa azab. Wa yuqalu lillazi yajru am'a'ahu, za a ce ga wanda yake jan hanjinsa, ma balul abadi qad azana alama bina min al'aza. Me ya samu shi wannan bawan Allah? Hakika ya cutar da mu akan cutarwa da muke kanta. Kala, sai ya ce fa zakara kalaman saqada minni. To sai ya faɗi wani zance wanda ya ɓuya daga gare ni, ya faɗi daga gare ni, na manta abin da ya faɗa akan shi wannan ɗin, in ji marwaicin. Wa yuqalu lillazi yasilu fuhu qaihan wa daman, za a ce ga wanda bakinsa yake kwararar da ruwan ciwo da gwalo kenan, wa daman da kuma jini, shi kuma za a ce masa ma balul abadi ko qad azana alama bina min al'aza. Me yake damun shi wannan bawan Allah? Ya cutar da mu akan cutarwa da muke kanta. Fa yaqulu, sai ya ce innal abada kana yanzuru ila kulli kalmatin qazi'atin qabihatin. Sai aka ce falyastazilluha kama yastazillu rafasa. Aka ce shi wannan mutum ya kasance yana duba zuwa kowace kalma qazi'a, ma'ana qazi'atin wacce take mummunar kalma shine qazi'a, sannan qabihatin mummuna, fayastazilluha, ya ji daɗinta ita wannan kalma ɗin, kama yastazillu rafasa, kamar yadda yake jin daɗin a batsa ko a rafas ko jima'i yana ɗaukar wannan ko, to haka zai yi wannan kalma, zai ta kalma ta batsa, kalma wacce take mara kyau, ya dinga jin daɗin faɗanta, ya ta maimaita ta, ya ta maimaita kamar yadda yake jin wannan daɗin faɗa abin da yake kalmar batsa. To shine za a yi masa irin wannan azaba. Wa yuqalu lillazi ya'kulu lahamahu, za a ce ga wanda yake cin namansa, ma balul abadi qad azana alama bina min al'aza. Me ya samu wannan bawan Allah da yake cutar da mu akan cutarwa da muke cikin ta? Fa yaqulu, sai ya ce innal abada kana yamshi bin namima. Shi wannan bawan Allah ya kasance yana tafiya da annamimanci, ya haɗa wane da wane kenan. Wa ya'kulu luhuman nas, yana cin naman mutane. To shine za a masa wannan azaba. Hadisi da'ifu targhib ko akwai targhib wa tarhib ko to da'if din. Hadathana Jalla Khallat bin Aslama anin Nadri bin Shumayl bin Harashata an Musa bin Uqba an Umar bin Abdullahi al-Ansari an Abi Darda an Rasulullahi sallallahu alaihi daga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man zakara amran bima laysa fihi li ibahu habasahu Allah fi jahannama hatta ya'tiya bi nafazi ma qala fihi. Kuma wannan hadisi ne mai hatsari. Man zakara imra'an, wanda ya ambaci wani mutum, bima laysa fihi, da abin da ba shi da shi, li yu'ibahu, domin ya aibata shi, habasahu Allah fi jahannama, Allah zai tsare shi a cikin wata jahannama, hatta ya atiya bi nafazi ma qala fihi, har sai ya zo da abin da zai warware abin da ya faɗa game da shi wannan bawan Allah, ya kawo hujja abin da za ta kuɓutar da shi ta warware maganar da ya faɗa. Da'ifu targhib shi ma. Haddathana Muhammad bin Auf Da'i wa Muhammad bin Muslim Razi qala, sai ya ce haddathana Abul Mugira Abdul Quddus bin al-Hajjaj haddathana Safwan bin Amrin qala haddathani Rashid bin Sa'id bin Sa'ad wa Abdurrahman ibn Kubair bin Nufair bin Anas bin Malikin qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah sallallahu ya ce lamma urija bi, lokacin da aka mi'raji da ni, marartu bi qaumin, na wuce ta wajen wasu mutane, lahum azfarun, suna da farata, Min nuhasin, na ƙarfi, yakmishuna sudurahum, suna kartar ƙirjinansu, ma'ana ƙirjinsu, ƙirazansu ko suna kartar ƙirjinsu. Fa qultu, sai na ce, man haula ya Jibrilu, su waye waɗannan ya Jibrilu? Kala, sai ce, haula illazina ya'kuluna luhuman nas, waɗannan su ne suke cin naman mutane, wa yaqa'una fi a'radihim, suke afkawa a cikin mutuncinsu. Hadasana Aliyu bin Sahalil Ar-Ramli hadasana Al-Walid bin Muslimin an Usman bin Abil Atika an Abi Umama radiyallahu an kala, ya ce ata Rasulullahi sallallahu alaihi baqi a Garqat, annabi sai ya je makabartar Baqi a Garqat wacce aka binne sahabbai ko.
No.
Fa kafa ala qabaraini, sai ya tsaya akan wasu kabarbura guda biyu a sariyaini wanda aka binne, to sai ya tsaya a daidai su. Faƙala, sai ya ce, adafantum huna fulanan wa fulanata, shin kun binne wane da wance a nan ne? Aw qala fulanan wa fulanan, ko kuma ya ce wane da wane, na maza kenan ko, wancan mace da namiji, wannan kuma namiji da namiji ko. Faqalu na'am ya Rasulullah, sai suka ce eh ya ma'aikin Allah. Faqala, sai ya ce, qad uqidu, ma'ana qad uqida ko uqida fulanun al'ana yudrabu, sai ya ce to a yanzu an tsayar da wani, an zaunar da shi, a yanzu ana dukansa. Su maƙala, sai ya ce, wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, laqad duriba darbatan ma baqiya minhu udun, ya ce na rantse da wanda raina yake hannunsa an masa dukan dukan da ba abin da ya saura na daga abin da yake gabansa, sun ragargaje gaba ɗaya, illan kaɗa a face sai da suka tsitsinke. Walaƙad taɗayara qabruhu naran, ya ce haƙiƙa wannan kabarin nasa ya tashi, ma'ana ya kama da wuta, wuta ta yi waje ko ta rarrabu. Walaƙad saraka, haƙiƙa ya yi ihu, sarkatan, ihun da sami a hal khala'iqu, dukkanin halittu sun ji wannan ihun, illa sakalaini, su ne min aljinni wal ins ko, sai dai halittu guda biyu daga cikin aljani da mutum su kaɗai ne ba sa jin ihun dai. Sai aka ce walaula tamrijun fi qulubikum, ba dan abin da yake a cakuduwa da rudi da yake a cikin zukatanku ba, ma'ana kasawa, tamrij kenan ko, irin wannan firgici ko kai komo, zuciyarku tana taraddudi, to ba dan irin wannan abin da yake a cikin zuciyarku ba, wa tazayyudukum fil hadisi, da kuma yawan magana ku, to aka ce la sami'tum ma asma'u, da kun ji abin da na ji, amma saboda raunin zuciyarku ko ba za ku iya ɗauka wannan ɗin ba, shi annabi ne ai, da kuma yawan magana kun za ku je ku ta ba da labari, mun yi kaza, mun yi kaza, to da kun ji abin da na ji, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
No.
A ƙarasa shi ko.
Eh, akwai wasu.
Sun maƙala, sannan sai ce al'ana yudrabu haza, a yanzu kuma ana dukan wannan, al'ana yudrabu haza, yanzu kuma a daki wannan. Sun maƙala, sai ce wallazi nafsi biyadihi, na rantse da wanda raina yake hannunsa, laqad duriba darfatan, hakika an masa dukan dukan da ma baqiya minhu udun, ba abin da ya saura daga gare shi na daga wata gaba, illan qata'a, face sai da ta tsinki. Walaqad tadayara qabruhu naran, hakika kabarinsa ya kama da wuta, wuta ta ma'ana ta kama ta yi balbal ko har ta fita waje kenan. Walaqad saraka, hakika yayi ƙara, sarkatan sami'ataha alkhalaiqu illa althaqalaini min aljinn wal ins, yayi kururuwa da ƙarar da dukkanin halittu sun ji shi, sai dai halittun nan guda biyu daga cikin aljanu da mutane. Walaula tamrijun fi qulubikum, ba dan wannan raunin da yake cikin zukatanku ba, wa tazayyudukum fil hadisi, da kuma ma'ana yawan magana ku, la sami'tum ma asma'u, da kun ji abin da na ji ko abin da na ji wannan a wannan lokacin ku. Za a iya ƙara samu ku tunda za a shiga ha'iya ne wancan, in Allah ya kai mu sati mai zuwa. Qalu ya Rasulullah, sai suka ce ya ma'aikin Allah, ma zan buhu ma, menene zunubin su? Qala, sai ya ce amma fulanun, amma wane, fa innahu kana la yastabri'u min al-bawl, ya kasance baya tsarkaka daga fitsari, baya fitsari mai kyau, tsarki mai kyau, to da haka ake masa wannan azaba. Wa amma fulanun, amma wane, aw fulanatu, ko wance, fa innahu kana ya'kulu luhuman nas, ya kasance yana cin naman mutane ne, munafunci kenan, da ifu targib. Haddathana Muhammad bin Yazid ar-Rufa'i haddathana Ibn Fudail Wa haddathana Muhammad bin al-Ala, haddathana Aswad bin Amir, haddathana Abubakar bin Ayyashin, jami'an baki ɗaya, anil A'mash, daga A'mash, an Sa'id bin Abdullahi an Abi Barzat al-Aslami qala, sai ya ce qala lana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu ya ce da mu, ya ma'ashara man amana bilisanihi, ya ku taron wanda ya imani da harshen sa, walam yadkhulil imanu qalbahu, amma imani kuma bai shiga zuciyarsa ba. Sai ya ce la taktabul muslimin, kada ku yi gibar musulmai, mana kada ku ji naman musulmai. Wala tattabi'u awratihim, kada ku dinga bin al'aurarsu, shine kurakuransu, ko ka dinga bibiyar sharrin mutum da kuskurenta ka samu ka aibata shi. Fa innahu man ittaba awratihim, domin duk wanda ya bi al'aurarsu su mutane, sai aka ce tattaba Allahu auratahu, Allah zai dinga bibiya al'aurarsa. In kana bin sharrin mutane to kai ma za a ta zakulo sharrinka, kai ta kunyata, kai ta wulaƙanta. Wa man tattabi'a auratahu, dukkan wanda Allah ya bi al'aurarsa, ma'ana yafdahuhu ko yufdihuhu fi baitihi, zai kunyata shi a cikin gidansa. A cikin gidansa ma zai zo ya kunyata, ba ma sai ya fita wani waje ba. Akirul kitab, ƙarshen littafin kenan. Walhamdulillahi wahada, dukkan godiya ta tabbata ga Allah shi kadai. Wa kana al-faragu minhu, an gama wannan littafi fi yawmil arbi'a, ranar Laraba, sani ashara min shaharil Muharram ko alharam, a cikin wata na 12, ma'ana kwana na 12 a watan Almuharram mai alfarma. Sai ya ce iftitahi sana 84,000. An buɗe shi wannan littafi wajen fara shi ko cikin shekara ta dubu ɗaya da nawa da 84. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad, Allah kai tsira a bisa shugabanmu annabi Muhammadu, wa ala alihi da iyalansa, wa sahabihi da sabansa, wa sallama tasliman, da aminci da amincewa, kasiran mai yawa, da'imar har abada, ila yaumiddin, zuwa ranar sakamako. Amin, amin, amin. Ko za a shiga qasidatul ha'iya insha Allah. A baiti ne akwai wanda suka kawo baitutuka da yawa a cikin tauhidin nasu, a waƙe aka yi shi. To ita ma wannan ce za mu zo bayan shi kuma akwai aqidatul dahawiyya, shine bayan ha'iya din. Sai min Hajj ko? A ɓangaren alfasulu thamin ne ko al'imanu bi rusuli alaihim assalam, adillatul aqliya ko shine?
Na'am. Eh.
To sai ce al'adillatul aqliya rububiyatuhu wa rahmatuhu ta'ala, rububiyarsa da rahamarsa madaukakin sarki, taqdiyani irsala rusulin, suna zartar da aiko manzanni, minhu daga gare shi, ila khalqihi, zuwa ga halittunsa, li yu'arrifuhum bi rabbihim, domin su sanar da su ubangijinsu, su nuna musu, sanar da su waye ubangijinsu. Wa yurshiduhum ila ma fihi kamalihim al-insani, sannan kuma su shiryar da su zuwa ga abin da a cikinsa akwai kamalarsu ta ɗan adam, ma'ana cikarsu ta ɗan adam, wa sa'adatihim, da kuma samun hutunsu, fil hayataini, a cikin rayuwa guda biyun nan, al'ula wa saniya, ta farko da ta biyu, duniya da lahira ke.
Na'am.
Na biyu, kaunuhu ta'ala, kasancewa sa madaukin sarki, khalaqal khalqa li ibadatihi, ya halicci halittu domin bautarsa. Iz qala Allah, ko domin Allah madaukin sarki ya ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun, ban halicci aljani da mutum ba sai dan su bauta min. Fa haza yaqtadi istifa'ir rusuli, ya ce to wannan yana zartar da a zaɓi manzanni, wa irsalihim da kuma wa irsaluhum, da kuma aiko su, li yu'allimul ibada, domin su koya wa bayi, kaifa ya'budunahu, yaya za su bauta masa ta'ala, wa yudi'unahu, kuma su yi masa biyayya. Iz tilka hiyal muhimma, to domin wannan ita ce a manufa ko muhimmin abin da ya sa aka turo su, shine iz tilka hiyal muhimma allati khalaqahum Min ajaliha, wannan shine muhimmin abin da yasa aka halicce su, saboda dalilinsa. Na uku, inna ƙauna ko inna ƙauna thawab wal iqaba martabaini, kasancewar lada da uquba mataki ne guda biyu, ala asari da'a, a bisa gurbi na biyayya, wal ma'asiya, da kuma sabo. In kai biyayya za a baka lada, in kai sabo za a baka wannan, za a yi maka zunubi ko ma'ana za a yi maka uquba. Fin nafsi, a karan kai, bitadhiri, ta hanyar tsarkakewa, wa tadsiya, da kuma ɓatawa. Tadsiya kenan ko, idan a can an tsarkake, nan kuma sai ya zamto ya ɓata lamarin dalilin sabo, tadsiya kenan. Yace amrun, wannan al'amari ne ya qatadi irsalin rusuli, da yake zartar da aiko manzanni, wa bi'satil anbiya, da kuma shi ma aiko annabawa, li Allah ya qulun nasu yawmal qiyama, domin kada mutane su ce a ranar kiyama, inna na ya rabbana lam na'rif wajha ba'atik, su ce ya Ubangiji, ya Ubangijinmu, mu ba mu san fuskar da ya kamata mu maka biyayya ba, hatta nuɗi aka har mu yi maka wannan biyayya din. Walam na'rif wajha ma'asiyatik, ba mu san fuskar yanda ake saba maka ba, hatta na tajannaba ko hatta na tajannaba har mu nisance shi wannan saɓan. Wala zulmal yawma indak, sai ce ba zalunci a gare ka a wannan rana. Fala tu'azzibuna, kada ka azabtar da mu. Fatakunu lahumul hujjatu ala Allah ta'ala, to sai hujja ta kasance akan a gare su akan Allah, inda ba a turo musu manzannin ba. Fakanat hazihi halan, to sai wannan ya kasance hali ne, iktadat bi'satur rusuli, wanda ya zartar da a turo manzanni, liqat'i ma'ana liqat'i hujjati ala al-khalqi, domin yanke hujja ga halittu. Qala ta'ala, Allah ya ce rusulan mubashirina, manzanni ne masu bushara, wa munzirina, masu gargaɗi, li Allah ya kuna linnasi ala Allah hujja, domin kada ya kasance mutane suna da hujja akan Allah ba'adar rusuli, bayan turo manzanni. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah ya kasance mabuwayi ne mai hikima. Alfasul tasi, al-imanu bi risalati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ko imani da saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Yu'minu al-muslimu bi anna Allah aw bi anna an-nabiyya al-ummi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib al-Hashimi al-Quraishi al-Arabi. Musulmi yana yin imani da cewa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ummi ne, baya rubutu baya karatu. Muhammad bin Abdullahi bin Abdul Muttalib al-Hashimi, ba Hashimi ko, sannan al-Quraishi al-Arabi, ya zamto al-munhadar min sulbi Isma'il, ma'ana ya sauko ne daga tsatsan Annabi Ibrahim ko. Munhadir shine abin da zai sauko a ce tun daga can ƙololuwar nasabar ta sauko ta sauko ta sauko tun daga Ismail bin Ibrahim al-Khalil. Huwa Abdullahi wa rasulu, shi bawan Allah ne kuma manzansa ne. Arsalahu ila kafatin nas, ya aiko shi zuwa dukkanin mutane. Ahamarahum, ko jajayensu, wa abyadahum, da fararansu. Wa katama bi nubuwatihi annubuwat, ya cike dukkan annabta da ma'ana annabta da annabtarsa, ma'ana aka cike dukkanin wasu annabta da annabta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wa bi risalatihi ar-risalat, da kuma saƙonsa aka cike dukkanin wani saƙonni. Fala nabiyya ba'ada, babu annabi a bayansa, wala rasula, ko manzo. Ayyadahu bil mu'jizat, ya ƙarfafa shi da mu'jizozi. Wa faddalahu, ya fifita shi ala sa'iril anbiya, akan dukkanin sauran annabawa. Kama faddala ummatahu ala sa'iril umam, kamar yadda ya fifita al'ummarsa akan sauran dukkanin al'ummatai. Farada mahabbatahu, ya wajabta soyayyarsa. Wa aujaba da'atahu, sannan ya wajabta a yi masa biyayya. Wa alzama mutaba'atahu, ya lizimta a bishi. Wa khassahu bi khasa'isa, sannan ya keɓance shi da wasu abubuwa da suka keɓance shi. Lam takun li ahadin, ba su kasance ga wani ɗaya daga cikin mutane ko annabawa ba, siwahu, saɓanin shi manzo Allah ɗin sallallahu alaihi wasallam.
Minha alwasila, daga ciki akwai wasila, tsani kenan ko, da yake da shi wajen Allah. Wal kausar, da ruwan alkausar shi kadai aka ba. Wal haudu, da tafki na annabi wanda aka ce in ka sha shi har abada ba za ka sake jin kishirwa ba ko.
Na'am.
Wal maqamul Mahmud, da kuma maqamu Mahmud, shine matsayi abun godiya wanda za a ce a sa an yaba a saka rabuka maqamun mahmuda ko, lokacin da mutane za su rikice suna ta ɗimuwa, a ce a je a samu annabuwa ne ya nema mana ceto wajen Allah, a saurari mutane kowa ya san matsayinsa. Duk wanda aka sai a ban da iko. Ƙarshe sai a je wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce ni nake da wannan matsayin, ya tunkari Allah ya je kirari, sai a ce ya ɗago kansa ya faɗa abin da yake so a bashi. Maqamu Mahmud kenan, shine shafa'atul uzma ko, lil adillati naqaliyya wal aqaliyya al atiya ko, saboda dalilai wanda aka ciro daga alqur'ani da kuma na hankali masu zuwa. Shikenan. Sai riyatu ko? A cikin Asabar ne. Asabar ko? Hadisi na 39 ko? Ko kuma ana kuna 40 ko?
Eh, eh, amma
Shine wa an ibn mas'udin radiyallahu an kala ya ce da kaltu ala nabi sallallahu alaihi wasallam, na shiga wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa yu'aku, a lokacin yana zazzaɓi. Fa qultu ya rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, innaka tu'aku wa akan shadida, haƙiƙa kai kana yin zazzaɓi, zazzaɓi wanda yake mai tsanani. Qala ajal, ya ce ƙwarai ku haka ne, inni u'aku kama yu'aku rajulani minkum, ni ina yin zazzaɓi kamar yadda mutane guda biyu daga cikin ku suke yin zazzaɓi. Ma'ana zazzaɓin mutum biyu ake ɗora saboda ƙarfin imani ko.
na'am.
Qultu, sai na ce zalika anna laka ajrain, hakan yana nuna cewa kana da lada guda biyu kenan. Qala ajal, ya ce eh, zalika ko
Kaga
zalika kazalika, hakan ya kasance kamar haka, kamar yadda kika faɗa. Ma min muslimin yusibuhu adhan, babu wani musulmi da wata cuta za ta same shi, shaukatun ƙaya ce, fa ma fauqaha, da abin da yake sama da ita, illa kaffara Allahu biha sayyi'atihi, face Allah ya kankare masa munanan ayyukansa da ita, wa haqqat anhu zunubahu ko zunubu, sannan kuma can illa kaffara Allahu biha sayyi'atuhu ko, sannan wa haqqat anhu zunubuhu, sannan kuma an kankare masa, ya kankare masa zunubansa. Kama ta huɗu a shajaratu waraqaha, kamar yadda bishiya take kaɗe ganyenta. Muttafaqun alayh. Alwa'ku shine magasul humma, ma'ana lullubewar wannan zazzaɓi ko zazzaɓi ya kama kai lulluɓe ka. Wakila an ce kuma shine alhumma din zazzaɓi. Ana bi Huraira radiyallahu an qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya ce man yuridillahu bihi khairan, wanda Allah yake nufinsa da alkhairi, yusib minhu, sai a taba shi ko a taba lafiyarsa, shine yusib minhu din. Eh, ko to abin da ake nufi wa sai aka ji wabda wadbadu bi Yusuf ko Yusuf, da ana faɗa bi fati sad wa kasriha, Yusuf minhu ko Yusuf minhu, shine dai wanda ake nufin da alkhairi sai a taba shi ko a same shi daga musaba ne ko a ce abu ya same ka to sai a taba lafiyarka. An Anas radiyallahu anhu qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ce la yatamanna yanna ahadukumul mauta, kada ɗaya daga cikin ku ya dinga kwaɗayin mutuwa, lidurrin asaba, saboda wata cuta da ta same shi, saboda tsananin cuta ka ce na ma in mutu kawai in huta. Fa in kana labudda fa'ilan, ya kasance ba makawa sai ya aikata haka, falyaqul, sai ya ce Allahumma ahyini ma kanatil hayatu khairan li, ya Ubangiji ka rayar da ni matuƙar dai rayuwa ita ce mafi alkhairi a gare ni. Wata waffani, ka ɗauki raina, idza kanatil wafa'u khairan li, idan mutuwar ta zamto alkhairi a gare ni. Ba wai ka ce ka zaɓa da kanka ba ko.
Na'am.
Muttafaqun alayh. Wa an Abi Abdullahi Khabbab bin al-Arat radiyallahu an qala, ya ce shakauna ila Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, mun kai ƙara wajen annabi sallallahu alaihi wasallam, wa huwa mutawassidun bi burdatan Lahu, a lokacin yana kishin gide, ma'ana yayi fulo da wata burda tasa ko alkyabba tasa, ya ɗora kansa a kanta. Fi zillil ka'aba, a cikin inuwa ka'aba. Faƙulna, sai muka ce, ala tastansura lana, shin ba za ka taimake mu ba? Ala tad'una na, shin ba za ka yi mana addu'a ba? Saboda tsananin da aka shiga a lokacin. Faƙala, sai ya ce, qad kana man qablakum, waɗanda suka gabace ku sun kasance, yau kazur rajul, ana kamo mutum, fa yuhfaru lahu fil ardi, sai a masa rami a cikin ƙasa, a haƙa rami a cikin ƙasa, fa yuj'alu fiha, sai a jefa shi a cikinta, a cikin wannan ramin. Summa yu'ta bil minshar ko, sannan sai a zo da zarto, fa yudau ala ra'asi, sai a ɗora akan kansa, fa yuj'alu nisfain, sai a sanya shi a tsaga shi gida biyu, sai ya faɗa cikin wannan abin ɗin ko haka za a yi masa, ai ta tsaga, ai ta tsaga. Wa yumshadu bi amshadil hadida, a dinga tsefe namansa da kum wanda yake na ƙarfi, za a dinga ana tsefe naman, shine ma duna lahamihi wa azmihi, abin da yake namansa da ƙashinsa, tsakanin ƙashinsa da namansa za a dinga tsefewa, a dinga tsefewa, yana zuba nama har ya zube. Ma ya sudduhu zalika an dinihi, amma hakan baya toshe shi daga addininsa, baya hana shi ya ci gaba da tabbata addininsa na musulunci. Wallahi, maza Allah ya ce, wallahi na rantse da Allah, la yatimmanna Allahu hadha al-amra, wallahi sai Allah ya cika wannan al'amari na musulunci ya ɗaukaka, hatta yasirar rakibu, har sai mahayi ya tafi, min sana'a, daga Sana'a, ila hadara mauta, zuwa hadara maut, la yakhafu illa Allah, ba jin tsoron kowa sai Allah, saboda an samu aminci. Wazzi'iba, da kuma kura, ala ganami, da yake jin tsoro akan dabbobinsa, kar ta cinye mai dabbobi ba dan ta cutar da shi ba. Walakin nakum tasta'jilun, sai ya ce sai dai ku kuna gaggawa ne, kuma a hankali yake zuwa. Wa fi riwayatin wa huwa mutawassidun bi burdatan, a lokacin yana kwanci yayi fulo da wannan alkyabba din. Wa qad laqina min al mushrikina shiddatan, suka ce haƙiƙa mun haɗu da tsanani daga wajen mushrikai, ka taimake mu, ka roƙa mana. Sai aka ce wa an ibn mas'udin radiyallahu an kala, ya ce lamma kana yawm Hunain, lokacin da ranar yaƙin Hunain ta kasance, asar Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fil qisma, sai manzo Allah ya fifita wasu mutane a cikin rabo da aka samu na ganima. Fa'adal Aqra'a bin Habisin mi'atan min al-ibl, sai ya ba wa Aqra bin Habis raƙuma guda 100. Wa da Uyayna bin Mihsin misla zalik, ya ba Uyayna bin Mihsin shi ma misalin haka, raƙuma guda 100. Wa da nasan min ashrafil arabi, ya ba wasu mutane daga cikin manya-manyan Laraba, ma'ana shugabanninsu kenan, su ma ya ba su kyautar raƙuma ɗin. Wa asarahum yawma izin fil qismati, a wannan ranar sai fifita su a cikin rabo da aka yi. Faqala rajulun, sai wani mutum ya ce, wallahi inna hadhihi qismatun ma udila fiha, ya ce wallahi wannan rabo ne wanda ba adalci a cikinsa ba. Wa ma urida biha wajhullah, sannan ba a nufaci Allah da ita ba wannan rabon. Fa qultu, sai na ce, wallahi la ukbiranna rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wallahi sai na ba annabi labarin abin da ka faɗa. Fa ataituhu, sai na je wajensa, fa akhbartuhu bima qala, sai na bashi labarin abin da ya faɗa. Fa tagayyara wajhuhu, sai fuskarsa ta canja, hatta kana kasarfi ko kasirfi, har sai da fuskarsa ta kasance kamar irin kamar abin da yake rini ko kamar kayan da aka rina saboda ja, shine sirf ɗin, sibugun ahmar ko kayan da aka rina jajawur, fuskarsa ta koma. Sun maƙala, sai ya ce, faman ya adilu iza lam ya adilillahu wa rasul, to waye zai adalci idan Allah da manzansa ba su yi ba? Sun maƙala, sai ya ce, yarhamullahu Musa, Allah ya jiƙan annabi Musa, qad uzi, haƙiƙa an cutar da shi, bi aksara min haza, ma'ana mafi yawa fiye da wannan, fasabara, kuma ya haƙuri ko. Ya yi walazina amala takunu kallazina azaw Musa fa barra'ahu Allah mimma qalu, sun ce yana da gwaiwa da sauransu ko irin wannan cutar sun gaya masa.
To sai Allah ya sa kayansa ya yaye ko a lokacin da ya je yana wanka sai suka gudu, sai ya zo kayan zai ɗauka ko sai suka gan shi, suka tabbatar da Allah ya fa bara'ahu Allah mimma qalu din, suka tabbatar da bai da wannan. To shine ya ce kuma sai ya haƙuri. Fa qultu, sai na ce la jarama la arfa'u ilaihi ba'daha hadisan, ya ce babu laifi, ba zan sake ɗaukar zance in kai zuwa gare shi ba ko tunda har wannan abin ya faru manzo Allah ran sai ɓaci, fuskarsa ta canja, to daga rana ba zan sake kai mai wani zance ba. Wa qawluhu kasirf huwa bi kasri sadi al muhmala ko shine za a yi wa sadin kasara wacce take mara ɗigo. Wa huwa sibugun ahmar, shine rini wanda yake ja. No. No. Sai bulugu ko? Kuna ku daga daidai ina ya fara? An kusa ƙarasa ne. Kaɗan ne muƙaddima?
Muƙaddima da malam.
Eh, sun yayyanke wannan. Wa fi sana, a cikin shekara ta 812 hijiriya, a bistimla'i Busiri, a cikin imla'i na Busiri, bil madrasatil almantutimali ko menene, bil madrasati almallutamiri, kai wata makaranta ce wasu ko almalluta tamriya ko ake ce mata almallutamriya, wata makaranta ce. Almantulariya ko haka suke da ko da indiyanci ne ko? Ok, almanlutamriya sunanta. To wannan makaranta wa qad istakmala bi hadha mi'ata majlis, haƙiƙa ya cika majalisi guda 100 ala aglabil zanni, a bisa mafi rinjayen zaton da ake. Wa inda mustaqarra bil qada'i, a lokacin da ya tabbata a matsayin, a lokacin da yake mai yin hukunci ko alƙali kenan, a qada majalisihi alhafil, ya ƙulla majalisinsa wanda ake taruwa lil imla'i, domin yin imla'i fil madrasatil bairirisiya ko baibarisiya fi sana, a cikin shekara ta 727 hijiriya. Wa kana imla'un mutlaqan, ya kasance imla'i ne mutlaq ko a sake, lam yataqayyad bi kitabin muayyan, bai ƙayyade wani littafi wanda yake sananne ba, kawai ana yi ne muqayyad. Hatta akmala 150 majalisan, har sai da ya cika majalisi guda 150, taqa'u fi mujalladin, wanda aka rubuta a cikin mujalladi. Wa kana mustamillihi fiha imma al-hafizu Ridwan al-Aqabi, wanda yake yi masa wannan, a rubuta masa wannan imla'in a lokacin da aka yi, ko da ya zamto shine al-Hafiz Ridwan al-Aqabi aw al-Allamat Ibrahim bin Qadr al-Usmani, ko dai shi wannan kenan ko. Summa shara'a fi imla'i takrijil ahadis, sannan kuma ya fara imla'i a cikin takariji na hadisi, shine za a yi takarijin hadisi ko a ce kaza kaza hadisin sahihi ne ko daga silsila kaza wa ya rawaito shi, takariji dai. To sai aka ce wa asaril waqi'a, da kuma abin da yake asar wanda suka afku fi muktasar Ibn Hajib, a cikin muktasar na Ibn Hajib al-asli. Wa qad akmalahu fi sana, haƙiƙa ya cika shi a cikin shekara ta 836 hijiriya. Wa kana adadu majalisihi, adadin majalisinsa ya kasance 230 majalisan kenan, fi mujalladin, a cikin mujalladi. Amma bin nisbati lil imla'i Ibn Hajar, amma ɓangaren abin da ya shafi imla'i na Ibn Hajar kharija Misr, a wajen Misra, faqad amla sana, haƙiƙa yayi imla'i a shekara ta 836 hijiriya, Bi jami'a Bani Umayya, a jami'a Bani Umayya, asna'a wujudihi bi Damashq, a lokacin da yake a garin Damashq. Wa kana majlisan hafilan, ya kasance majalisi ne wanda ake taruwa, bistimla'i Burhanuddin al-Ajluni ko al-Ajaluni, da imla'i na shi Burhanuddin al-Ajaluni, shi yake rubuta wannan abu na ɗin ko ya faɗa a rubuta. Wa kaza amla bi Half, sannan ya yi imla'i a al-Half shekara ta 836 shi ma hijiriya. Wa aidan bistimla, haka ma dai an yi istimla'i na alqadi Nuruddin Aliyu bin Salim Almaridini. Bada'aha fi Ramadan, ya fara a watan Ramadan. Wanta hat ya ƙare fi Zulqa'ada, Zilqa'ada ko a cikin watan Zilqa'ada. Wa ba'da ruju'ihi, bayan dawowarsa kuma a kaza fil imla'i, sai ya fara imla'i maratan saniyatan, karo na biyu, bil madrasatil Baibarisiya, a makarantar Baibarisiya, haisu amla takhrija ahadisal azkar linnawawi, ta yanda yayi takhriji na hadisan azkar na Nawawi. An gane ko? Gaba ta ƙarshe sai ya ce wa laqad kana Ibn Hajar muhajiran biddirazil awwal. Ibn Hajar ya kasance lakcara ne da amana a karan farko, amla tilkal majalis min hifzihi. In aka ce tiraz shine ya zo da style wanda yake na farko, tirazil awwal ko style wanda yake na farko wajen imla'i, yanda ya yi imla'i a cikin waɗancan majalisosin, min hifzihi, daga haddasa, muhazzaba, wacce take tatacciya, tsaftatacciya ko shine muhazzafa, sannan muharrara, tatacciya, muqni'a ko wadatacciya, tashtamilu alal fawaidil hadisiyya, wacce ta ƙunshi fa'idoji na hadisi. Wa kana yataharra fiha al isnadil ali, sannan ya kasance yana kawo a cikin ta isnadi maɗaukaki wanda malaman hadisi suka yarda da shi, da an ce wani da wani wannan ba isnadin su ko wanda zai a ce cikakken isnadi. Wa kana inda kalamihi alal ahadis naqadan, ya kasance a lokacin da ya yi magana sa ɓangaren abin da ya shafi hadisi yana naƙadi li asanidi ha, ga sanadin su. Naƙadi shine a warware magana wani ko a ce wani wani ya kawo hadisin kaza, amma ba wannan ne marwayacin ba, ya canja marwayacin, a dawo da wanda ya sa wannan ko. Bi durƙiha, da hanyoyinsu almuta'addida, wanda suke da adadi da yawa, wa mutuniha, da mataninsu hadisin, wa tahaliliha, da kuma tace su. Ya ta'arradu ila zikiri fawaid, yana bujiro da ambatan fa'idoji, ambato da ambatan abin da yake fa'idoji, fi tariki, a cikin tarihi na shi masu rawaito hadisin, wal ansab, da nasaba, wal aqaid, da aqidu, wa ilmin rijal, da kuma ilimin a san wannan suwaye mazajen hadisin. Fakana al-imla'u yastahdifu al hadisi, wannan imla'in ya kasance manufar shine ɓangaren abin da ya shafi hadisi. Lakinnahu kana rasidan min as-saqafa al-mutanawwi'a, sai dai kawai ya kasance ya dogara ne da wata wasaqafa wacce take wayewa, wacce take mutanawwi'a, kala kala, baligul ahammiya wal ma'arifa, wacce ta kai matuƙa wajen mahimmanci da kuma sani. Wa kana majmu'u ma amlahu Ibn Hajar hawale, ya kasance abin da aka tattara na imla'in shi Ibn Hajar ya kai 1150 majalisan, majalisi kenan. Balagat 10 mujalladat, ya kai kusan mujalladi guda 10, fi ba'adin nusukh, a wani sashi daga cikin kwafi-kwafi da aka yi ko? To, ina, au.
Yau.
Eh?
Ah, Bashir, ina ɗayan fensir ɗin nan ɗan ƙaramin nan?
Ya ɓata?
Ai na sa mai ido wannan fensir ɗin.
Ai kuna da wannan ko? Sifatu salati. Shi ma muƙaddima ce ko? Za a daɗe ana yi gaskiya. Sifatu salatin nabi sallallahu alaihi wasallam min takbir ila taslim ka annaka taraha.
A Sheikh Nasiruddin Albani. To sai aka ce wa aswa'u min zalikal khada, shine ko? Wa aswa'u min zalikal khada, mafi muni daga cikin wannan kuskure, annahu saqada min akhirid du'a, an samu cirewa a cikin ƙarshen addu'ar da ta zo al'ati wacce za ta zo kai bi raqam da namba 9 safaha 94, shafi na 94, min adiyatil istifta, daga cikin addu'o'in buɗe sallah. Jumla ko a jumlace aka kawo nan, wala haula wala quwwata illa bika, babu dabara babu ƙarfi sai zuwa gare ka ya Allah. To wannan kalmar kenan ko, wala haula wala quwwata illa bika, zai zo maka bayani akan wannan a sakat din da aka samu. Wa min al-gara'ibi, yana daga cikin abin da yake sabo ko garib kenan, abin da suke sababbi, anna hazihi jumla sabita, haƙiƙa wannan jimla din ta tabbata fi daba'at, amana an tabbatar da ita a cikin wani bugu da aka yi, allati qabla al-ashira, wacce take kafin ta 10, ila al-khamisa, zuwa ta 5. Faqad saqatat min kulli taba'ati al-musharu ilaiha, ya ce hakika ya faɗi an cire daga dukkan wani bugu wanda aka yi nuni zuwa gare su. Al-ashira fama ba'daha, ta 10 da abin da yake bayanta. Wa haza in dalla ala shay'in, ya ce wannan idan yayi nuni akan wani abu, kama ya quluna al-yawm, kamar da suke faɗa a yau, fa inna ma yadullu ala qillatil inaya, to wannan yana nuni ne akan ƙarancin kulawa, aw dikka, ko kuma zurfafawa, fil muqabalati, a cikin bibiya ko yanda za a muqabala din wannan littafin, wa tashihi, da gyarawa, wa tahqiqi ɗabi'i ko addaba'i, da kuma tabbatarwa ta bugawa, inda za a tabbatar da kafin a buga littafi kaza a bibiye shi a tabbatar da daidai ne. Kama la yakfa ala ahli hazihi sina'a, kamar yadda baya buya ga ma'abota ita wannan sana'a din. To sai ce wa ma zaka illa libulgati shaj'i ko libulgati jash'i, ya ce hakan bai kasance ba illa li galabati jash'i, saboda rinjaye na kwaɗayi attijari na kasuwanci. An gane abin da yake so ya ce ko? Hakan bai sa an samu wannan kurakuran wajen buga littafin ba, sai saboda kwaɗayi wajen na kasuwancin masu buga, su sauri su buga su baka kawai su wuce, ko a samu wani shi ma a masa aikin. To shine illa ligalabati jash'i, saboda rinjaye na wannan kwaɗayi a tijari na kasuwanci, alal nashid, akan wanda yake buga wannan takaddun, aw iftiqadihi man yu'inahu, ko kuma rashi da yayi akan wanda zai taimaka masa ala zalika, akan haka. Aqulu haza, ina faɗan wannan ne fa insafan lahu, dan adalci a gare shi, ba wai dan ya san an yi hakan ba ko, yana bashi uzuri ne dan ya masa adalci. Wa in kana zalika la ya'fihi, ya ce ko da ko hakan ya kasance ba zai amfana da shi ba. Min al mas'uliyya, na daga mas'uliyya da ya ɗauka ko, wannan nauyi ne ya ɗauka, da zuhuri asabi a tala'ibihi, saboda bayyana ‘yan yatsunsa da suka yi wasa, bi ba'adi kutubi, da wani sashi daga cikin littafi. Wannan mas'uliyya ce, sai an tambaye shi akan wannan, hakan ba zai amfana da shi ba dan ma na bashi wannan uzurin ko. Wata haƙiƙati, da kuma abin da na tabbatar da shi, allati jaddada ɗaba'aha, wanda ya sabunta buga su, fi giyabi anha, lokacin da bana nan a wannan littafin, sai ya ɗauke su ya caccanja su. Fata sarrafa fiha, sai ya jujjuya ya caccanja a cikinsu, kama law kanat min ta'alifihi aw tahqiqatihi, ya alamu zalika kullu man tatabba'a ma jadda minha, kamar yadda ya kasance da ya kasance daga cikin wallafawarsa ne ko tahqiqinsa, to sai haka ko ya alamu zalika, zai san haka, kullu man tatabba'a ma jadda minha, duk wanda ya bibi abin da ya sabunta daga cikinsu, wa qabalaha bima qablaha, sannan ya fuskance su ya muƙabala da su ko da abin da yake kafin su mina, ka gane ko, ya ce zai samu hakan. Wannan maganar da shi malam yake faɗa, Duk wanda ya bibi irin littafan da ya sabunta shi wancan bawan Allah, ka zo kai muƙabala da su, kai compare ɗinsu ko da wanda suke kafin su ɗin. To shine abin da yake nufi. Wa qabalaha bima qablaha, ya haɗa da wanda suke kafin su, mina maɗubu'at minha, daga cikin wannan bugu ɗin da aka yi ko buga littafan da aka yi, ka haɗa su da wannan, za ka samu wannan bambance-bambancen ko da ƙare-ƙaren da ya ko.
Aka samu wannan na
Wala uridu an azhaba bil qurra'i alkiram ba'idan, ya ce ba na so in tafiyar da masu karatu masu girma, in tafi da su da nisa, fi darbil amsila, cikin buga misalai, alama qultu, akan abin da na faɗa. Fal kalamul ana ala daba'atihi arrabi'a ashara, ya ce zance dai a nan shine akan buga shi da aka yi kwafi na 14 min hazal kitab, na daga wannan littafi. Wa rubbama yakunu qad asdara ba'daha daba'atan, ya ce ta iyawa kuma a bayansa ma a samu wani bugun ya zo, au daba'atin ukra ma, ko wasu bugu wanda suke na daban bayan wannan ɗin. Isti'jalan bil khairi, saboda gaggawa wajen alkhairi ake haka. Sai ce faqad istagalla sahibuna alqadim, ya ce haƙiƙa shi wancan ma'abocin namu da ɗaɗɗe wanda aka yi magana ko da ya wancan aikin, ya ce alqadim da ɗaɗɗe, istagalla ya wulaƙantar hijirati ila Oman. To ya je wannan wulaƙantar da littafin nasa bayan na yi hijira ta zuwa Oman. Wa adami a tamakkani ko wa adamu tamakkani min al-ishrafi ala tasihi a tajarif kutubi, da kuma rashin samun iko da ban yi ba na bibiyar gyara wancan tajarif ɗin da ya ko na gyare-gyaren da ya yi a kan littafi na, saboda ba na nan ba zan samu damar da zan iya tasihi ba. To sai ya ce fahashara fi ta'liqi alaiha duna ilmi, saboda haka sai ya kawo a cikin ta'aliqin ya sassa a ciki ba tare da ilimi na ba, ba tare da sani na ba, wa izini da kuma izini na daba'an, sai ya buga wannan littafi. Ma sha alahu hawahu an nafsi, abin da san zuciyarsa ya so masa haka ya aikata. Wa ja'ashi ma'ana wa jash'ihi at-tijari, da kuma kwaɗayin kasuwancinsa. Ma istihlalihi al-kazib wa tazwir, tare da kuma abin da yake bayyana ƙaryarsa da ƙire ko zur kenan, shi da zur da ya kawo duk ya bayyana a tare da shi, istihlalihi ta yadda ya halatta wannan ƙarya ɗin da kuma azur. Sai ya ce suddika aula tusaddiqa, a gasgata shi ko ba an gasgata shi ko ba a gasgata shi ba, to haza huwa alwaqi, ko ka gasgata shi ko ka gasgata shi, wannan shine dai abin da ya afku. Malahu min dafi, ba wani wanda yake wanda zai tunkuɗe masa laifin da ba mai kare shi, shine dafi, ba shi da wani wanda yake mai kare shi. In dilaqan minhu min alqa'idatil madiyya, wanda ya aikata daga gare shi, ma'ana aikatawa ce daga gare shi, min alqa'idatil madiyya, na daga ƙa'ida wacce take ta neman kuɗi ko da aka ce algayatu tubarrirul wasila, algayatu tubarrirul wasila, ma'ana abin da ake nufi a tabbatar da a dunkule wannan karin magana ne suke cewa algayatu tubarrirul wasila, ma'ana manufa shine a isa zuwa ga manufa ko mene da wasu wani karin magana ko ana so dai a kai ga ci ko shine algayatu tubarrirul wasila, ana so a kai ga manufar dai da abin da yasa ake so a kai. Wal'ana azkuru ba'd al-amsila, ya ce a yanzu zan ambaci wasu misalai, wasu na sashi daga cikin misalai allati waqa'at lahu ko waqa'at lahu fi dab'ati al-mushar ilaiha, wanda na afka na duba a cikin bugu wanda na nuni zuwa gare su fi kitabi haza, a cikin wannan littafin nan. To shine za a fara baka nan gaba ko sai wani
shi ma.
na Ashmawi sai aka ce shi kuma babu menene Fara'idul ghusl ne ko ba shi ba ne? Anya to bari shi ne? To aqsamul miyahi allati yajuzu minha alwudu. An shiga fara'idul wudu? Yawa yawa. To babu fara'idul wudu wa sunanihi wa fada'ilihi. Babun farlan alwala da sunnoninta da mustahabbanta. Fa amma fara'idul wudu fa sab'atun, amma farillan alwala guda bakwai ne. Anniyatu niyya inda gasilil wajhi, yayin wanke fuska, wa gasilil yadaini, da wanke hannaye, ilal mirfaqaini, zuwa guyoyi, wa masuhu jami'in ra'asi, da shafar dukkanin kai a malikiya kenan ko?
Na'am.
Su kuma shafi'iyya su ko da wani ɓangare ka shafa shikenan yayi.
Kenan malam su ne ba za ka ga kowa ya cire hula ya ta yi.
Eh, sannan zaka suka ce zaka iya shafar nasiya ɗinka ko makwarkwada gashinka ka ƙarasa akan imama rawani ko shafar da suka kasa kenan, ko ka shafa akan rawanin gaba ɗaya, ko ka shafa rabin kan sannan ka ƙarasa akan rawani ko yayi. Tunda an ce ya ayyuhal ladzina amanu idza qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila al-marafiqi, sai aka ce wamsahu bi ru'usikum. Wannan ba da suka ce tabi'iyya ce, wani sashi na kanku ko wani sashi bi ru'usikum kenan ko.
Zan iya fara shafa a fata sai na ƙarasa.
Eh eh, su a shafi'iya ko zaka iya karasa. Su kuma malikiya suka ce wajibi ne sai ka shafi kan gaba ɗaya. Za mu zo fiqhul shafi'iya ko insha Allah mun gama wannan.
Insha Allah.
Eh, za mu karanta irin su Safinatin Naja ko kusan shine littafin sa na farko.
In mun gama Muwaɗɗa.
Eh, a za a shiga da in ka gama muktasar ko eh ko to sai ai insha Allah.
Muktasar. Na'am. Insha Allah.
Eh, to shine wa masu jami'in ra'asi ko da shafar dukkanin kai, wa gasulur rijlaini, da sha wannan wanke kafafuwa ilal ka'aban zuwa idan sawu, wal fawru da gaggauta shine muwala ko jibinta kenan, wa tadliku da cuccuɗawa.
Na'am.
Fa hazihi sab'atun, waɗannan su ne guda bakwai. Lakin yajibu alayka, sai dai yana wajaba akan ka fi gasili wajhika, a cikin wanke fuskarka, an tukhallila sha'ri lihiyatika, da ka tsatsefe gashin gemunka. In kana sha'arul lihiya, idan gashin gemun ya kasance khafifan mara nauyi wanda bai da yawa, tazaharul basharatu tahtahu, fata tana bayyana ta ƙarƙashinsa, ana kana kusa da nan mutum ko zaka hango fata a ƙarƙashin gemunsa, to wannan shine khafif ko ana iya hango fata ta ƙarƙashinsa. Wa in kana kasifan, idan ya kasance mai duhu ne, ma'ana mai nauyi wanda yake mai yawa, fala yajibu alayka takhliluha, tsatsefe shi baya zamtowa wajibi a kanka in kayi mustahabi ne. Wa kazalika yajibu alayka, haka ma yana wajaba a kanka fi gasil yadaika, a cikin wanke hannayenka, an tukallila asabi'aka, da ka tsatsefe 'yan yatsunka na hannu kenan ko, alal mashhur, akan shahararren zance. Wa amma sunanul wudu, su ma a malikiya din na kafa na musabi ne, na hannu ne suka ce wajibi. Wa amma sunanul wudu, amma sunnonin alola fa samaniyatun, guda takwas ne. Gasulul yadaini, wanke hannaye awwalan a farko, ilal ku'aini zuwa wuyan hannaye, wal madmadatu da kurkurar baki, wal istinshaqu da shaƙa ruwa, wal istinsaru da facewa.
Mm.
Wa huwa jazbul ma'i, shine ma'ana fito da ruwa ko min al'anfi daga me baki, daga hanci, fatuwa kenan ko shine jazba, ka fato ruwan daga hancinka. Wa raddu mashir ra'asi, da dawo da shafar kai, wa mashul uznaini, da shafar kunnuwa, zahirihima wajensu, wa batinihima da kuma cikinsu, wa tajdidul ma'i lahuma, da sabunta ruwa a gare su, wa tartibu fara'idihi, da jeranta farillanta. Wa amma fada'iluhu, amma mustahabbanta, fa sab'atun, guda bakwai ne. At-tasmiyatu, ambatan Allah shine kace bismillah in zaka fara alula. Wal mawdu'i tahiru, da kuma waje mai tsarki, ka samu waje kai mai tsarki kai alula a wajen, mustahabi ne. Wa qillatul ma'i, da kuma karanta ruwa bila haddin, ba tare da iyaka ba.
Wa wada'ul ina'i, da sanya ƙwarya abinda za ka yi alola, alal yamin, ɓangaren dama, in kana maftuhan, in ya kasance buɗaɗɗe ne. Wal ghasalatu thaniya was salisa, da wanki na biyu da na uku wanda za ka ƙara akan na farko ko iza aw aba bil ula, idan ya kyautata na farkon ko yana ɗaukar wannan. Idan ka kyautata na farko ko ka gama da na farko, to sai ka ƙara na biyu da na uku. Sai wal bada'u bi muqaddamin ra'si, da kuma farawa da farkon kai in za a yi shafa. Wasiwaku, da aswaki. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. Ko za a yi wannan? Ya yi ko? Ba yake kunna wannan abin. Sai wani na hau ne?
Asira, asira.
Oh, eh, sira ko? Bismillah. Shi kuma daidai nan.
Wannan khulasatu dawr sani ɗin.
To, an kusa gama aikin, za a shiga ta biyu. To, bismillah Rahman, aka ce khulasatu dawr thani shine summary ko na dawar zagaye na biyu, lil hifz, saboda haddacewa, kiyaye.
Na'am. Na'am.
Lamma balagal 40 min umrihi sallallahu alaihi wasallam, lokacin da annabi sallallahu ya kai shekara 40 daga rayuwarsa, ba asahu Allahu, Allah ya aiko shi rahmatan lil alamin, dan ya zamto rahama ga talikai duniya baki ɗaya kenan. Wa qad ba da al wahayu, haqiqa wahayi ya fara, bi ru'ya sadiqa, da mafarki na gaskiya. Summa nazala alaihi Jibrilu, sannan Jibrilu ya sauka a gare shi. Za a ɗan yi sauri ne ko dan a yi sauri. Wa huwa ya ta'abbadu, a lokacin yana bauta, fi gari Hira'in, a kogon Hira. Wa allamahu kaifa yahdin nasa, ya sanar da shi yanda zai shiryar da mutane as-siratal mustaqim, hanya miƙaƙƙiya. Wa ba da bid-da'wati sirran, sai ya fara da da'awa a sirrance. Fa kana awwalu man amana bihi ko ya kasance farkon wanda ya imani da shi a sayyidatu Khadija, ita ce sayyida Khadija, wa Abubakarin, da sayyidina Abubakar, wa Aliyu bin Abi Talib, da sayyidina Ali dan Abi Talib, wa Zaidu bin Harisa, da sayyidina Zaidu dan Harisa. Wa ba'da salasa sanawat, bayan shekara 3, umira bil hijrati, sai aka umarce shi da yin hijira. Fa jama'a qaumahu, sai ya tattara mutanansa, wa anzarahum, ya yi musu gargaɗi, azaba yawmil akira, akan azabar ranar lahira. Walamma nazala alaihi qauluhu ta'ala, lokacin da faɗin sa madaukakin sarki ya sauka a gare shi, wa anzir ashiratakal aqrabin, kai gargaɗi ga danginka wanda suke makusanta. Jama'a ahalahu, sai tattara iyalinsa, ahalinsa kenan, wa qaribahu, da makusantansa, wa ballagahum risalata rabbihi, sai isan musu da saƙon ubangijinsa. Faradda alaihi ammuhu Abu Lahabin, sai ammunsa Abu Lahab ya masa raddi, raddan qabihan, raddi wanda yake mummuna. Wa kana al-arabu qubaila mab'asihi, Laraba sun kasance dab da aiko shi, ya buduna al-asnama, suna bautar gumaka, wa yaqtuluna auladahum, suna kashe 'ya'yansu, wa yadfinuna banatihim, 'ya'yansu maza suna kashe su, sannan suna binne 'ya'yansu mata. Wa yajribu ba'duhum riqaba ba'din, sashen suna dukan wuyayen sashi. La menene? La aqalli sababin ko, saboda mafi ƙarancin sababi, mafi ƙarancin dalili ko yake sa su wannan. Falamma da'ahum sallallahu alaihi wasallam ila ibadatillahi wahada, lokacin da annabi sai ya kira wasu zuwa bauta Allah shi kadai, wa tarki mahum alaihi, da barin abin da suke a kansa, gadibu alai, sai suka yi a fushi a gare shi. Wa tabaddala hubbuhum lahu bugudan, sai wannan soyayya da suke masa ta koma kiyayya. Wa tasdiquhu takziban, gasgata shi da suke ya koma ƙaryata shi. Walamma sabba alihatahum, lokacin da ya zagi allolinsu, wa dallala aba'uhum, ya batar da iyayensu, mashau ila ammihi, sai suka tafi wajen amunsa. Awwalan, a karon farko, wa saniyan, da karo na biyu, wa salisan, da karo na uku. Wa kana fi kulli marratin, ya kasance a kowane karo, ya rudduhum, yana mai da su, yana ba su raddi ko raddan jamilan, raddi mai kyau, amsar da yake ba su amsa ce mai kyau. To sai aka ce wa qad talaba minhu ammuhu, Amunsa ya nema daga gare shi, ba da maji'ihim al-akhir, bayan zuwansu na ƙarshe, an yamna anhum, da hana shi game da su. Fa abar rasulu, sai annabi ya ƙi, wastamarra fi nashr din, ya ci gaba da a cikin yada addini. Wa ammuhu dafi'un an, kuma ammunsa yana bashi kariya. Falamma ra'at quraishun minhu zalik, lokacin da Quraisha suka ga hakan daga gare shi, aka zattu uzir rasul, sai suka dinga cutar da annabi, wa taskaru bihi ko suna masa ba'a. Fa kana yuqabiluhum, ya kasance yana fuskantar su, bil hilmi, da juriya, was sabri, da haƙuri, wal afwi, da afwa. Summa ta'addal aza ila ashabi, sannan sai wannan cutar ta ƙetara zuwa ga sahabbansa. Fa akhazat kullu qabilatin, sai kowace kabila ta ɗauka, tu'azibu man aslama minha, ta ringa ma'ana tana azabtar da wanda ya musulunta daga cikinta, bi ashaddil azab, da mafi tsananin azaba. Fa amarahum rasulu sallallahu alaihi wasallam bil hijrati ila al Habasha, sai annabi sallallahu ya umarce su da yin hijira zuwa Habasha. Fa hajara asharatan min ashabihi, sai mutane 10 daga cikin sahabbansa suka yi hijira, wa khamsu niswatin, da mata biyar. Wa raja'u, sai suka dawo, ba'da salasata ashhurin, bayan wata 3. Wa hiya awwalu hijratin fil islam, ita ce farkon hijira a musulunci.
Wani satin za a gama.
Eh, insha Allah sai ya karasa. Ba a kawo istikharatin nabi ba, ko da yake wannan ƙari ne kawai, da salati ibrahimiya ko wannan wani abu, wannan istikhara ai ba sai a salati ibrahimiya ba aka ce maka, ba wani fati ba ko ina ka samu shi wannan? Eh,
Ina nasi?
A ai bai kai adam, sai dai maudu ko maudu'i ne na ƙarya ne wannan, bai kai ma in ya kai daraja ahadi ai makabul ne a musulunci ko kafaru zanni ko a ba ma zanni ba ne wannan, kafaru mafarki ne.
Abin da suke faɗa ai a kaddara ba
Shi ma ahadi ne kenan ko? Eh, shi ma ahadi ne ko daga wajen shi shehun ya mafarki ko ana karɓar shari'a a mafarki ne dama. To na hau ina ne?
Wannan Tamrin ne.
Tamrin khamis ko?
Na nawa shashi na nawa?
Khas.
A irin naka wa yake adikin lan?
Kana nahu ne?
Nasbul fi'l, nawasib fi'l mudari.
A nasaba ne.
Ina yake kamar shi?
Eh, to a cikin Shine me aka ce a farkonsa?
Na biyar za mu shiga. Adkhil lan.
Yawwa, to ai shi adkillan ala kulli mudari'in fil jumalil atiya ko ka shigar da lan a cikin kowane mudari'i a cikin jimloli masu zuwa. Washkul akhira, kai wa ƙarshen sa wasali. Ya'udul ga'ibu, wanda baya nan ya dawo, sai ka ce lan ya'udal ga'ibu, ka sa lan kenan. Na biyu, Muhammadun ya ta'akharu fi saba, Muhammad yana makara a cikin safiya ko asaba kenan ko da safi. To sai ka ce lan me lan ya ta'akkara Muhammadun fi saba. Sai kuma na uku, usafiru wahadi, ina tafiya ni kadai, lan usafira wahadi. Azzibu ya'udu ila zambihi, almuznibu ya'udu ila zambihi, mai sabo yana komawa zuwa ga sabansa. Sai ka ce me lan ya'udal muznibu ila zambihi. Akuka ya ta'arradu lil bardi ko? Eh.
Lan yata'arrada.
Eh, nan ana nufin dan uwanka yana bujurwa ga abin da yake lilbar sanyi ko? To sai aka ce lan ya ta'arrada akuka lilbardi. Ubdi'u fi mashi, ina sannu sannu a cikin tafiyata. Lan ubdi'a fi fil mashi ko a cikin tafiya, bana yin sannu sannu a cikin tafiya. Tamrin asadis, aka ce annis, haka ne, bi samani jumal ko 8 ne, 8 bi samani jumal, ka zo da jumloli guda takwas. Bi kullum minha, kowane daga cikinsu mudari, akwai mudari'i masbuqun bi harfin nasibin, wanda ya rigaye shi da harafi na nasaba. Wastawfid Wastaufi jami'al ahrifin nasiba, sannan ka cika dukkanin harafan nasaba ɗin da aka ma allan izan kai ɗin duka kawo su gaba ɗaya. Guda takwas sai ka rarraba ko? Tamrin na bakwai fil insha cikin AC ne. Sai aka ce ajib anil asl a amsalatil atiya, ka amsa tambayoyi masu zuwa. Bi jumalin, da jumloli, yashtamilu kullum minha, wanda kowane daga cikin su zai ƙunshi ala fi'il mudari'in mansuf, akan fi'ili mudari'i mansubi mai nasaba. Mallazi takshahu iza la'ibta bin nar, menene kake jin tsoron sa idan kai wasa da wuta ko? Sai ka ce mallazi me, ka sa nasaba, mallazi lan takshahu ko lan takshahu iza
Lan takhshaha kenan.
Mallazi takshahu iza lan ko lan binna. To sai ka ce lan takshahu din ko a daidai nan lan takshahu ko lam ko lan ko izan ko su za ka sassa. Hal tukalifu awamira muallimik, shin kana saba wa umarnin malaminka? Sai ka ce me?
Hal lan tukhalifa.
Hal lan tukalifa awamira muallimika ko?
Na'am.
Ma za tuhibbu akalahu fil fakiya, menene kake son cin sa a cikin 'ya'yan tatuwa ko?
Maza lan tuhibba.
Ma za
Lan.
Lan tuhibba akalahu min al fakiya ko wanda baka son shi. Sai me? Lima da kantal madarasa, saboda me ka shiga makaranta?
Lima lan.
Lima lan tadkhulal madarasa ko lima da kaltal madarasa din ko? Ma taqulu liman qala, me zaka faɗa ga wanda ya ce sa'aktarul asdiqa'u, sai ka sa izan a nan ko? Sa'asdaqu, sa'aktaru asdiqa'u.
Idan sa'akhtara.
Izan sa'aktaral asdiqa'al ko sulaha misali ko? Sai me? Lima turashu ash-shawari'u bil ma, saboda me kake yayyafa ruwa a tituna ko? Shi ma sai ka nemi wannan. Na takwas ko? Shi kuma shine ma na ƙarshe ai. Abu ne daban daban zaka shiga shi kuma jazan mutum ko? Na takwas sai aka ce namuzaj, sample da ya baka. Uridu an yahdura al khadimu, ina so mai hidima ya zo. Uridu fi'il mudari'in ne. An kuma harfu nasabin ko?
Na'am.
Yahdura fi'il mudari'in mansuf bi me? Bi an ko? Sai ka kaddara wannan. Al khadimu fa'ilun marfu, shi kuma shine inda ake li'irab. Lan yu'azziba Muhammadun alhaiwan, Muhammadu bai azabtar da dabbobi ba. Sai ka ce lan harfu nasbin, yu'azzibu fi'ilun mudari'in mansuf ko? Muhammad fa'ilun marfu, alhaiwanu maf'ulun bihi mansuf. To sai aka ce a'ribil jumlatayn al-atiyatayn, kai li'irabun jumloli masu zuwa.
Na'am.
Jalasa alwaladu kay yastariha. Jalasa me?
Fi'il Madi mabni ala al-fath.
Fi'li madi. Mabni ala al-fath ko?
على الفتح.
Sai alwaladu kuma alfa'ilul marfu ko fa'ilun marfu wa alamatu rafi ko ad-damma az-zahira al-akidi ko? Sai kaifa harfu Nasbin, yastariha fa fi'il mudari'in mansubun bi Bi kai.
Harfu nasbin. Fi'il كي. نعم.
Izan yazhaba ta'af ko? Sai ka ce izan shi kuma harufu nasibin ko nasibin.
نعم.
Ya zahaba sai ka ce fi'il mudari'i mansubun bi izan, at-ta'abu shine fa'ilun marfu'un. An gane shi ko? Ko da an baka al-i'rabi nan gaba haka yi to haka zai ta ci gaba da abun nan din. Sai durus ko? Ina ta'alim ɗin? Ta'alim bai motsa ma.
Na bacci nake ji wallahi.
Na nawa ne?
Wannan na 14.
Shafi daidai.
Shafi na 82.
Me aka ce a
A darasin rabi'u ashar.
Na a darasin rabi'a ashara, alfitiyatu, matasa suka ce assalamu alaikum. Hamid ya ce wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatu. Ahadul fitiya, ɗaya daga cikin matasa ya ce kaifa haluka ya ammi, Yaya kake ya kai amina? Hamid ya ce ana bi khairin walhamdulillah, ni ina cikin alkhairi, godiya ta tabbata ga Allah. Kaifa halukum, ya kuke? Man antum, su wane ne ku? Ahaduhum, ɗaya daga cikin su ya ce nahnu abna'u Doktor Musa, mu 'ya'yan Dr. Musa ne. Hamid ya ce ahalan wa sahalan wa marhaba, lale lale ko marhaba, ma'ana sannunku da zuwa, sannunku da zuwa ko. Abukum sadiki, babanku abokina ne. Aina ammukum a Sheikh Isa, ina ammunku yake Sheikh Isa? Ahaduhum, ɗaya daga cikin su ya ce huwa maridun, bashi da lafiya, huwa al'ana fil mustashfa, shi kuma a yanzu yana asibiti. Hamid ya ce shafahullah, Allah ya yi masa, Allah ya bashi lafiya. Man hazi diflatu allati ma'akum, wace ce wannan jaririyar wacce take tare da ku? Difla shine ƙaramin yaro ko ƙaramar yarinya. Ahaduhum ya ce hiya uktuna, ƴan uwan mu ce. Hamid ya ce masu muhaya, sunanta? Ahaduhum, ɗaya daga cikin su, ismuha Laila, sunanta Laila. Hamid, aina baitukumul jadid, a ina gidanku sabo yake? Ahaduhum, baitunal jadid, gidanmu sabo, qaribun minal matar, yana kusa da filin jirgi ko shine matar. Hamid ya ce a antum fil madrasati sanawiya, shin kuna cikin makaranta ta sakandare ne? Senior kenan ko? Kuna wannan makarantar? Ahadum ya ce la nahanu bil jami'a, a bil jami'a ko? Ya ce a muna jami'a. Ana fi kulliyatil handasa, ni ina College of me handasa ko engineering ko. Sai kuma wa Mahamudun fi kulliyati tib, shi kuma Mahmud yana college ta me health kenan ko ɓangaren lafiya. Wa Ibrahim fi kulliyati shari'a, Ibrahim kuma yana cikin College of shari'a ko. To sai kuma wa Yusuf fi kulliyati tijara, na kasuwanci kuma su kenan ko, ko business ko commerce ko. Hamid ya ce man zalikal fata allazi fi sayyaratikum, wane ne wancan matashin da yake a cikin motar ku? Mahmud ya ce huwa zamili, shi abokina ne. Hamid ya ce aina huwa, a ina yake shi? Mahmud ya ce huwa min Inkaltarra ko, daga Inkaltarra yake. Hamid ya ce masmuhu, ya sunansa? Mahmud ismuhu William. Mahmud ya ce sunansa William. Hamid ya ce a huwa muslim, a muslimun huwa? Za ka yi ta a huwa muslimun ko kuma a muslimin huwa, da ya halatta a larabci. Shin shi musulmi ne? Mahmud ya ce la, huwa nasarani, shi ba nasare ne. Abuhu ustazi, babansa malami na ne. Ismuhu a Dr. Edward, sunansa a Dr. Edward ko. Hamid ya ce a zahabtum ila al-mustashfa li ziyarati ammikum al-yawm, shin yau kun je asibiti domin ziyarta ammunku? Yusuf ya ce na'am zahabna, eh mun je. Tamarin aka ce ajib anil aslatil atiya, man antum, sai ka faɗa na hannu kaza ko. Aina baitukum, baituna ko fi qaribun minal matar ko. Man rabbukum, rabbuna Allah ko. Ma lugatukum, lugatuna Hausa ko, Hausa lugatuna Hausa ko. Aina madrasatukum, ina makarantar ku ta Dorayi Babba za ka yi san kai ko? To kaga a ta'assub kenan ko?
Na saba ne.
A antum muslimuna? Na'am, nahnu muslimun ko. A fi baitukum hadiqa, a cikin gidanku akwai lambu, akwai gona? La, fi baitina laysa hadiqa ko?
Gidana akwai.
Eh akwai. Eh hadiqa ce ko bustan ce?
A bustan.
To a indakum sayyara, kuna da mota? Nahanu inda na sayyara ko in zaka ce kenan. Aina mudarrisukum, ina malamin ku yake? A antum mudarrisun, shin ku malamai ne? Ba malamai ne, mudarrisun ne ko? Ba abin nan ba ne, uncles ba ne ko? Kuna koyo a makarantu. Mudarrisun. Ikra waktub ko. Na ƙarshe sai aka ce nahanu muslimuna, mu musulmai ne, mubtada wal khabar kenan ko? Al imanu al islamu dinuna, mubtada wal khabar shi ma. Musulunci shine addinin mu. Wallahu rabbuna, Allah shine ubangijinmu. Wa Muhammadun sallallahu alaihi wasallam nabiyuna, shi ma mubtada wal khabar. Annabi Muhammad annabinmu ne. Wal qur'an dasturuna, Qur'ani shine dokan mu ko, ma'ana na littafin mu da muke ɗaukar dokoki a cikin sa shine dastur. Wal ka'abatu qiblatuna, ka'aba ita ce alqiblar mu. Wal arabiyatu lugatuna ko, Arabiya shine yaran mu. Aina mudarrisukum ya ikwan, ina malamin ku yake ya ku yan uwa?
Kharaja al'ana min al-fasli, a yanzu ya fita daga aji. Wa zahaba ila al-mudir, ya tafi wajen shugaban makaranta. Fi ayi shari'in baitukum, a wanne titi gidanku yake? Baituna fi shari'in lazi amama al-mahkama, gidanmu yana a titin da yake a gaban kotu ko? Abuna sadiqu ammikum, babanmu abokin ammunku ne. A antum mudarrisuna, shin ku malamai ne? La, nahanu adibba'u, a amo likitoci ne. A antum abna'ul mudir, shin ku 'ya'yan shugaban makaranta ne? La, nahanu hafadatuhu, mu jikokinsa ne. Madarasatuna kabiratun, makarantar mu babba ce. Wa madarasatukum sagiratun, makarantar ku kuma karama ce. Lana hadiqatun jamilatun, muna da gona mai kyau fi tilkal qarya, a cikin wancan ƙauyen. Akuna ɗalibin fi kulliyati tib, dan uwanmu ɗalibi ne a cikin kwaleji ta likitanci ko? A antum adibba'un, shin ku likitoci ne? Ba'aduna adibba'un, wani sashi daga cikin mu likitoci ne. Wa ba'aduna muhandisun, wani sashi daga cikin mu injiniyoyi ne. Allahu rabbuna, Allah shine Ubangijinmu, wa rabbukum, kuma Ubangijinku. Aina zahabtum ya ikwan, ina kuka tafi ya ku ƴan uwa? Zahabna ila suq, mun tafi zuwa suko kurmi ko? To shikenan ko? Wa sallallahu wasallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. سبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. An tashi da wuri.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yaɗa shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yaɗa shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.